So fara da godiya ga Allah, kuma ku gode wa dukkanin mutanen da suka ba da gudunmawa na wannan muhimmin aiki. Musamman na son gode wa dukkanin membobi na kwamitoci da suka yi aikace-aikace da tsare-tsare na tafiyar waɗannan ɗalibai 370. Wannan kashi shine kashi na ƙarshe a cikin matasanmu 370, wanda dukkaninsu babu wani wanda aka cire da nufin ko ba a son sa ko kuma an kasa kai shi, sai dai iyaka waɗanda ba su cika ƙa'idoji ba. Muna fatan wanda ba su cika ƙa'idojin ba, idan na gyarawa ne, muna fata nan gaba za su gyara domin su samu wannan dama na yin wannan karatu a ƙasashen duniya. A nan nake son godewa shi malam wanda shi ne babban bako a wannan guri, Malam Aminu Ibrahim Daurawa, wanda ya yi babban nasiha ga dukkanin ɗalibai masu tafiya da iyaye da mu gabaki ɗaya. A nan nake taya ɗaliban nan gabaki ɗayansu, waɗanda za su tafi Sudan da wanda za su tafi Dubai. Ina yi muku murna, ina taya ku farin ciki da fatan za ku ɗauki damar da kuka samu domin tabbatar da cewar kun yi amfani da damar ta hanyar da ya kamata. Musamman wanda za ku tafi Sudan, muna jawo hankalinku da ku tsaya ku jajirce, ku yi abin da duk ya kamata domin ku samu nasara ta wannan karatu, kuma inda hali ma ku ci gaba da wannan harka ta karatu, karatu na Arabiya da kuma karatu na addinin Musulunci. Ina so in jawo hankalinku da cewar in kun kammala kun dawo, ya kasance kun zama misali na ƙwarai, ya kasance kun ɗora al'umma a kan titi ko hanya ingantacciya ta fahimtar addini da kuma aiki da shi. Alhamdulillahi, kusan duka baki ɗayanku tun ma kafin ku bar nan na ga mafiya yawa kowa ya cike gemunsa kafin ma ku tafi. Muna fata in kun dawo ku tabbatar da cewar kun ɗauki tsari ingantacce, musamman inda muke ganin malamai na addinin Musulunci masu daraja irin su Malam Aminu Ibrahim Daurawa suke yi. Kar ku zo ku zama mutane waɗanda za su dinga ɗora mutane a kan gadar zare. Ku zama mutane waɗanda suke za ku zama misali wanda ba irinsa ake so a gani ba a matsayinku na masana a kan ɓangaren addinin Musulunci. Muna taya ku murna kuma muna yi muku addu'a Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya. Yayin da kuke can dukkaninku, da wanda za su tafi Sudan da wanda za su tafi Dubai, ku zama wakilai na ƙwarai, wakilai na jihar Kano, wakilai na Najeriya, kuma wakilai na Kwankwasiya, aƙidar da take muhimmiya wacce muke fatan da ku da dukkanin al'umma za su ɗauka domin inganta rayuwar jama'a gabaki ɗaya. Yau Na tabbata mutane da yawa, tun daga kanku zuwa iyaye da 'yan uwa da abokan arzuka da ma mutane waɗanda suka gane ina duniya ta sa gaba, yau za a kwana da farin ciki. Amma nake zato ni na farin cikin sai an tara dukkanin farin cikin ku gabaki ɗaya, sannan watakila zai zama kamar rabin da. Yau a wannan rana, rana ce ta tarihi a gurina, domin alkawari ne wanda muka ɗauko na tura waɗannan matasa ƙasashen duniya. Tun ana guda 50, 60, 100, 200, gashi tafiya ta yi tafiya, ga baki ɗaya wa'anda muka nema suka ba mu takardunsu 370, cikin yarda Allah kowanne an gana da shi, kuma kowa ya cancanta an ba shi wannan dama. Ina so in jawo hankalinku, kamar inda malam ya gaya muku, wannan scholarship mun ɗauki dukkanin matakin da ya kamata na ku je ku yi karatun nan ba tare da kun tagayyara ba. Ba abin da muke jawo hankalinku da shi shine dole sai kun tsaya kun jajirce. Mun so a ce wannan shugabanni da muke da su a ƙasa na kowane sashi sun yi gaskiya. Da an yi gaskiya, na tabbata da yanzu Abba shine gwamnan jihar Kano a wannan ƙasa tamu. Tunaninmu shine da Allah ya sa shugabannin da muke da su masoya ne na jihar Kano, da Allah ya sa masu tausayawa al'ummar jihar Kano ne waɗanda suka zo suka yi zaɓe, wanda kowa ya sani, su ma sun sani cewar ga wanda ya ci zaɓe, amma an yi amfani da damar da yake da ita, ake da ita yau, an ɗauka an ba wanda ya faɗi zaɓe. Wannan shine asalin rashin adalci, wannan shine asalin fandisho na abubuwa marasa kyau irin wanda suke faruwa a wannan ƙasa. Bayan da za a yi shugabanni su ɗauki layi na armed robbery, na kidnapping ɗin mukamai, suna ba waɗanda ba su cancanta ba, kuma su ce za a zauna lafiya. Yau ka karanta jaridu, a yau ka ga abubuwa na alheri, sai dai ka ga na sabaninsa. Yau an wayi gari ko da National Assembly 'yan anshin shata yanzu sun so magana cewar ga inda gabas take, ga kuma inda shirme take. Sun so yin magana bayan mutane babu iyaka dubban dubbai sun yi asarar rayukansu da dukiyoyinsu. Ina so in jawo hankalin shugabanni na wannan jiha musamman da ma ƙasa baki ɗaya da duk abin da za su yi su kwatanta adalci. Idan ba adalci, to an shiga matsala kamar yadda muke gani a halin yanzu. Saboda haka muke fatan in kun je wannan makarantu da wannan ƙasashe, ku tsaya sosai, ku jajirce, ku yi abin da aka tura ku a kai, kuma ku yi ƙoƙari ku yi wani ma ilimin na zamani wanda zai daɗa haskaka tafiyar wannan jiha da ma ƙasar nan gabaki ɗaya. Ina so in sanar da ku cewar wannan gidauniya za ta ci gaba da zura ido a kan karatunku da kuma irin abubuwan da kuke a can. Za mu kuma yi baki iya ƙoƙari mu ba ku gudunmawa domin ku yi karatu cikin sauƙi da jin daɗi. Ina jawo hankalin al'umma, musamman masu hali, da su tsaya su jajirce. Ba sai ka kai mutum 10 makaranta ba, ba sai ka kai mutum 10 ko ɗaya ƙasar waje ba. Wanda za ka taimaka baki iya abin da za ka iya yi a unguwarku, a garinku, a cikin birnin nan. Ina kira ga al'umma su tsaya su jajirce. Ko yanzu da nake shigowa daga airport, duk inda ka zaga Banda gungu-gungu na almajirai, yara ƙanana, rigunansu sun yage, suna neman abin da za su ci, shekarunsu ƙanana, kuma abubuwan da abin tausayi. Muna jawo hankalin al'umma da su san cewar barin irin waɗannan yara suna garari a cikin gari ba ƙaramin haɗari ba ne. PDP! Ina so in jawo hankalinku da cewar saboda yanayin yadda airport take, da wa'annan ɗalibai da za su tafi da iyayensu, ina ba da shawara duk mu ɗin nan haddani ba sai mun je airport. Mu ƙyale su da su da iyayensu ko wakilan iyayensu da kuma kwamiti a ƙarƙashin Dr. Yusuf Ƙofar Mata su je su kai su domin su je su ga jirgi a yau ɗin nan cikin yadda Allah su. Jirgi zai tashi wajen ƙarfe 3, saboda haka suna da ɗan lokaci kaɗan wanda za a kasance su je airport kuma su shiga cikin jirgin. PDP! A nan ina so in sanar cewar dukkan waɗannan ɗalibai akwai admission letter ɗinsu da za a ba su, akwai tikitin jirgi na zuwa da dawowa da za a baku, sannan akwai kuma scholarship wanda wannan gidauniya ta Kwankwasiyya ta bayar. Saboda haka kowanne daga cikinku za mu ba shi waɗannan ambulan guda uku ya riƙe su domin tafiya da su airport. Ko za ka zo ka kira su? Akwai Yusuf Suleiman Sabo. Akwai Nazifu Dahiru Abdullahi. Akwai Hafizu Abdulkadir Umar. Akwai Haruna Sa'id Abdullahi. Akwai Nura Abdullahi Salihu. Nasiru, Nura Abdullahi Salihu. Akwai Mariya Idris Abdullahi. Akwai Ali Salihu Umar. Akwai Abubakar Abubakar Nazifi. Sannan akwai Yusuf Musa. Guda biyu ne ko? Okay.
Ba kalli masu NCE fa, akwai malaman makaranta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا الكريم. Let me start by thanking Almighty Allah for showing us this very historic day. Today, the 31st of January 2020. Today, we are celebrating Our young men and women who are being sponsored by Kwankwasiyya Foundation to go to Sudan to study second degree in Arabic and Islamic studies. Congratulations to all of you. And the second batch is a batch that is going to Dubai. They are going to Skyline University to study various courses at master's degree level. Let me at this point thank Almighty Allah for giving us the opportunity to conclude this entire process. This batch is the last batch of the 370 young men and women of Kano State origin who have applied to get this scholarship. And I'm happy to say that we have gone through all the documents, we have gone through all the procedures, and all those who were fully qualified were being sponsored by the Kwankwasiyya Foundation to various universities and various countries across the world. I'm so happy, especially when I visited India. We have four universities in India who are now teaching. And of course, our students are not only going through teaching, but also going through research in various fields. And we pray to Almighty Allah to give them the strength, wisdom, and the capacity to conclude their master's degrees. And not only that, our prayer, as we have seen the ones that were there before them, who have completed their first or second degree and then got various scholarships and completed their doctoral degrees because they have always been consistent, first class in their first degree, first class in their second degrees, and of course, first class in their final degree. That is the PhD. So let me also take the opportunity to congratulate the parents and the guardians of these scholars. Keep on praying for them. Keep on advising them and encouraging them, because our target is for us to create stars, not only in our various wards and local governments, but in each family in Kano State. Let me particularly appeal to those who are going to Sudan for their second degree in Arabic and Islamic studies. A lot is being expected from you, not only from your studies, but also when you come back and become professors, judges, and of course, businessmen and women, and so on and so forth. We are expecting you to be upright. We are expecting you to show the younger ones and all of us the way, being people who have knowledge in Islamic studies and Arabic. And let me also assure you that the Kwankwasiyya Foundation is not only supporting the young men and women to go to various universities, both within and outside the